في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda jawabai suka gabata, na yi muku maraba, ni ma ina ƙara yin maraba da godiya ga waɗannan manya-manyan malamai da suka ansa wannan gayyata da wannan ƙungiyar mai albarka insha Allah ta yi domin faɗakarwa da ilmantarwa da isar da wasu saƙo da ake ganin suna da muhimmanci. Sanin ku ne, Al-Yatim Charity Initiative ƙungiya ce ta matasa a nan jihar Sokoto wadda ta dukufa ga ayyuka na alkhairi, abinda ya kama ga ciyar da mutane a cikin watan Ramadana, tallafi na gajiyayyu da marayu, shirya yara marayu bukukuwan sallah domin su ji suma suna da iyaye, shirya laccoci domin faɗakar da al'umma, ba da tallafin ruwa a cikin azumi da wasu lokuta da ba cikin azumi ba, kamar akwai asibiti da ake ta kai ruwa, ake ta kai ruwa. Akwai wani shiri mai matuƙar alfanu wanda muka samu tallafi daga har ƙasashen waje muna yi ne, wanda bai fito ga fili jama'a suka san shi kamar wayannan ba, shine ƙoƙarin kawo zaman lafiya a al'ummomi na ƙauyuka da ke kusa ga jihar Sokoto. Kusan yanzu shekara 2 ana program wanda ake tara al'ummomi na wasu ƙananan hukumomi da ake ganin abu zai iya kawo musu fitina da tashin hankali, a zamna da su a tattauna matsalolinsu domin ya kasance an samu waraka, an samu kuranyewa wannan matsala. Wannan ƙungiyar da nake shugabanci, matasan da a ciki waɗanda ke management ɗinta, matasa ne da nake kyautata ma zato, matasa ne masu haɓɓasa, masu ƙoƙari, masu kai da kawo, masu addini da son addini. Kuma abubuwan da suke, ni dai ban san wata ƙungiya mai zaman kanta a Sokoto da ke kusa ga irin abin da suke ba, bale a kamanta ta da su. Ina roƙo Allah ya tabbatar musu ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ba su ikhlasi, Allah ya kawar da shaiɗan tsakaninsu, kuma ya ba su ƙarfin gwiwar ci gaba. A wannan lokacin sun shirya za a yi wa'annan lakcoci kuma su gayyato wa'annan malaman. Wa'annan lakcocin za a yi su ne saboda lokacin abu a yi shi kamar da aka ce. Yanzu muna cikin wa'annan 10 na farko na watan Dhulhijja masu falala, masu ɗaukaka, wanda kusan kasancewar jihar Sokoto, garin Sokoto gari ne na musulmi, inda ake karatun addini, inda ake son addini, inda ake fahimta addini. Gidajen rediyo na jihar Sokoto wasu sun koma kamar gidajen rediyo na addini. Kullum ka buɗa karatun Qur'ani, tafsiri, wa'azi, kullum ka buɗa faɗakarwa. Ya sa duk wanda a cikin garin Sokoto musulmi average ya san wa'annan kwanakin suna da falala, suna da girma. Ba duk ƙasar musulmi zaka je ka samu an san wannan ba, amma mu ƙasa ce mai addini, gari ne mai addini, samari matasan mu suna son addini, suna zuwa wajajen karance-karance, manyan mu suna son addini, kafafen yaɗa labarun mu suna ƙoƙarin yaɗa addini. Don haka abin da za a yi tunatarwa ne kawai za a yi. Yanzu a haɗu a tattauna wannan abu, ka ji wani sabon ilmi game da wa'annan kwanakin 10 da layya wanda baka sani ba. Bayan mun tattauna wa'annan kwanakin 10 da falalarsu, wanda na tabbata duk wanda aka ce ya tashi ne yayi magana minti 2 akan falalar wa'annan kwanakin 10 zai iya. Duk wanda aka tasowa ne yayi magana game da layya minti 2 zai iya. Sai da kila a samu wasu gyare-gyare. To yanzu ga manyan malamai mun gayyato, za su ƙara muku abin da kuka sani, su daddaka muku, musu gaya muku wani abu da baku sani ba. Kuma taruwar nan kaɗai akan za a yi magana game da waɗannan kwanakin guda 10, akan za a yi magana game da layya, ko ba a yi ba aka tashi yanzu kawai an tunatas. Kowa ya san zan je ne inda za a tunatar da ni game da kwanaki 10 da muke ciki, ko za mu je akan abin da za a tunatar da mu akan layya. To wannan kawai ƙara tunatarsuwa ne tsakaninmu, bale ga ya an taru, ga malaman za su yi magana, kuma ga ya ana ta ɗoka. Muna roƙo waɗannan malaman Allah ya musu muwafaka ga abin da za su faɗi, Allah ya sa su faɗi daidai, Allah ya ba mu ikhlasi, ya ba su ikhlasi, Allah ya ba ku ikon sauraron daidai kuma da aikata abubuwan da za su faɗi. Na tabbata cewa wannan taron da za a yi yau da farko da za a yi laye da yawa, don duk wanda ana zai yanke wani abu insha Allah. Duk wanda ana zai yanke wani abu insha Allah. Abin da menene za mu ji wanda zai muna game da laye da mi da mi za a yankewa. Kuma musamman da yanzu da ana cikin yalwa, alhamdulillah, ni'ima ta haɗe gari, kowa yana da in ga dama ku yi giba ta ni ma ya samu lada. Malam Bashir zai ga muku giba tana cikin abin da za a yi cikin kwanaki 10 na farko, ita na ciki, kaga ku samu lasisi. In baka ciki kuma na tsere da mutunci da.
A yadda muka tsara, malamai da za su yi magana malamai uku ne. Na farko Malam Bashir ɗan fili, Malam Bashir Ahmad Sani zai muna magana game da falalar waɗannan kwanakin 10 na farko. Na biyu Malam Bashir Marafa zai muna magana game da layya da falalarta. Sannan bancin su sai Malam Idris Garba zai yi ta'aliki. Wace ne muku samari duk abin da za mu yi. Malam Idris Garba zai yi ta'aliki. Bancin su sai tambayoyi da za a yi da ansa da za a bai. Sai sako na musamman daga Al-Yatim da zai zo, shikenan insha Allah za mu tashi. Domin tunatarwa ce za a yi, kuma khairul kalami ma qalla wa dalla. Insha Allah za mu ba kowa, Malam Bashir za mu baka minti 20 sun sheka. Ka gama mukaddima minti 20 Malam Bashir. Eh, Malam Bashir za mu bashi minti 25. Shi ma Malam Muhammad Marafa za mu bashi minti 25. Kaga minti 50 kenan. Malam Idris Gabar zai taliki, za mu bashi minti 10. Kaga sun cika awa ɗaya kenan ko? Sannan sai saƙonni da za su zo daga baya, sai tambaya da ansoshi da za a rubuto da kuma saƙonni da za su zo daga baya. Insha Allah na tsammanin wannan yayi domin mu takaita mutane da adda uzura su tafi, kuma in bayani ya takaita zai fi saukin fahimta insha Allah. Ni zan zauna nan a fara. Dr. Sani Abdullahi Jos suna nan tafi ga hanya. Shi zai canje ni domin ina da uzura wayanda yanzu haka suna jira na. Don haka in ya zo zai canje ni, zai ci gaba da zama shugaban zama insha Allah. Mun fahimta insha Allah, mafhum ko? To Allah Ubangiji ya muna muwafaka. Don haka yanzu zan fara gayyata Malam Bashir Ahmad Sani domin ya zo ya muna magana game da falalar kwanaki guda 10 na watan Dhulhijja. Malam, kana da minti 25, faltatafaddal mashkura. Akwai wata mata, dama ita Al-Yatim Charity ta shahara da samun ayyuka alkhairi. Akwai wata mata da ta dafa abinci 50 a raba ma jama'a fi sabilillahi. Don haka insha Allah za a zo da abinci kuma za a raba mutum 50 insha Allah. In kuma an yi biyu biyu shikenan. Za ku samu malam kujera? Alaramma? Da Alaramma za ka karatu malam? Ok, to a sa hala shi da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ku ɗauko ma Alaramma wancan kujera.
Assalamu alaikum. Sheikh, hayyakum Allah.
Ku ɗauko ma Alaramma wannan
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hayyakum Allah. Sheikh. Kaifa antum?
Assalamu alaikum.
Lafiya Allah ya ƙara lafiya.
Akramakallah.
Allah ya sauke.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Eh, wacce
A sa wannan.
So muna wa Dr. Sani Abdullahi Jos maraba da zuwa, kamar na gaya muku shi zai canzan a matsayin shugaban zama da ya zo insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Manyan malamai da kuma sauran 'yan uwa musulmi, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka ko mai tsarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna a safiyar Lahadi, 3 ga watan Zulhijja, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan June, lissafi na Gregorian calendar. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan masallacin mai albarka, masallacin AA Gwandu da ke unguwar Sabuwar Alƙilla a cikin Sokoto, domin gabatar da wasu muhimman lakcoci, musamman na yanayin da ake ciki yanzu, waton 10 na farkon Zulhijja, wanda daga cikinsu ma har akwai abin da ya shafi hukunce-hukuncen layya da ake yi a ainihin ko kuma yake farawa a ranar a safiyar 10 ga wata. Babu shakka an ɗauki nauyi mai girma an ɗora mini, kasancewa ta ƙaramin ɗalibi. A nan gashi kusan yau kwana 80 bai yi karatu ba, saboda yanayin jikin, an kwanta asibiti, an bar gari an je wasu wurare asibitin dai ana ta dai fama. Ina fatar Allah ya ƙara ba mu lafiya. Babu shakka waɗannan kwanakin 10 na farkon Zulhijja kwanaki ne masu matuƙar albarka, kwanaki ne masu matuƙar daraja, ko kwanaki ne da ya kamata kowane musulmi ya zara damtse domin ya ribantu da abin da ke cikinsu na alkhairi. Kwanaki ne musamman waɗanda saboda girmansu da irin alkhairin da ke cikinsu, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da su, kamar yadda yake a farkon Suratul Fajr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟
Allah Maɗaukakin Sarki ya rantsuwa da alfijiri, wanda yake wannan lokaci ne, wani lokaci ne wanda yake zaɓaɓɓe a cikin lokutan yini. Lokaci ne mai albarka, waton lokacin huduwar alfijir, alfijiri na gaskiya, wanda lokacin ne sallar subahim take halatta a yi ta, kuma lokaci ne wanda abinci yake haramta ga wanda yake ya ɗauki azumi. Lokaci ne mai matuƙar girma, wanda ko a zamanance An tabbatar da cewa lokacin safe yana da maziya, yana da wata ƙarin daraja sama ga sauran lokutan da muke da su a cikin dare da yini. Lokaci ne wanda ɗan adam ya fi samun lafiya, lokaci ne wanda ƙwaƙwalwar ɗan adam ta fi aiki, lokaci ne wanda jikin ɗan adam ya fi kyautatuwa, lokaci ne wanda in aka duba za a ga physiologically da biochemically jikin ɗan adam yana cikin mafi ƙarfi ko mafi lafiya ko mafi ni'imtuwa wannan lokacin da safiya. Lokaci ne wanda yake mai daraja, wanda da a ce wannan topic ne muke yi, da sai mu tsawaita a ta kawo bayanai na irin amfanin da ke ga lokacin safiya. To amma dai yana daga cikin abin da ake so ka gani manta ga wannan lokaci shine ka yi amfani da shi wajen harka ta ilimi. Duk da malaman kimiyya sun tabbatar da cewa wannan lokacin ƙwaƙwalwar ɗan adam ta fi riƙon hadda, kuma wannan lokacin ƙwaƙwalwar ɗan adam ta fi kaifi. Sannan gashi lokaci ne da ake yawan karɓar addu'a, ga sallar asuba, ga askar waɗanda ake yi har zuwa huduwar rana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'ummar nan addu'a game da lokacin safe ɗin nan. Ya ce, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, ka yi ma al'ummata albarka a cikin sammakonta, daga huduwar alfijir har zuwa lokacin huduwar rana. Wannan lokacin Annabi ya yi muna addu'a ta samun albarka. Don haka duk mai son ya samu albarka ya lizimci wannan lokacin. In hadda kake yi kana son kai haddar ta tsaya kuma ka samu albarkar da ke cikinta, to ka lizimci wannan lokacin. In ma addu'a ce kake son ka yi ka samu biyan buƙata, lizimci wannan lokaci. Lokaci ne mai matuƙar amfani. Lokaci ne mai matuƙar amfani, musamman ga wanda ya samu abinci na karin kumallo wanda yake ba mai nauyi ba ya ci. To lallai ƙwaƙwalwar za ta kasance kamar magnet, kamar mayan ƙarfi, yadda kura ke kama ƙarfi ko? To kamar haka ƙwaƙwalwar za ta riƙa cafke ilimi. Wala yalin ash, da kuma wasu darrai guda 10. Waɗannan darran 10 malamai sun yi maganganu game da su. Wasu malaman sun ce ai su ne 10 na ƙarshen Ramadan. Wasu suka ce a'a, 10 ne na farkon watan Muharram. Wasu suka ce a'a, 10 ne na farkon watan Zulhijja. Wanda da yawan malamai sun fi ƙarfafar da cewa a nan Allah yana rantsuwa ne da kwanakin nan 10 na farkon Zulhijja. Akwai hadisi wanda Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Kubra nashi. A kula, Imamun Nasa'i yana da Sunan Al-Mujtaba, yana kuma da Sunan Al-Kubra. Al-Mujtaba shine ake lissafawa cikin Kutubus Sitta. Al-Mujtaba shine cikin Kutubus Sitta. Al-Kubra kuma ya fi girma, ya fi yawa, baya cikin waɗannan Kutubus Sitta ɗin. To wannan hadisin ya zo da shi daga a cikin littafi ne na Sunan Al-Kubra, daga Abu Zubair Al-Makki, shi kuma daga Jabir bin Abdullahi, wanda waɗanda suke karatu hadisi sun san akwai matsala idan aka ce daga Abu Zubair wanda yake mudallisi ne, daga Jabir ɗan Abdullahi, musamman yana tadalisi sosai ga hadisan Jabir. Sannan Al-Hafiz ya zo da shi a cikin ɗabaƙa ta mudallisai a matsayin ɗaya daga cikin marwaitan da ba a karɓar ruwayarsu sai su yi ta hadisi, sai sun bayyanar da ta hadisi. Wasu malamai suna ganin a'a, Imamu Muslim ya yi ta ruwayar hadisai gare shi daga Abu Zubair ɗin Almaki, sa'an nan daga Jabir bin Abdullahi a cikin sahih nashi. Ya rawaita hadisai masu yawa daga gare shi, suna ganin cewa babu illa. To ala ayyi halin dai wannan hadisin a cikin shi Jabir ɗan Abdullahi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal fajri wa layalin ashr. Ala ya ce ashrul adha, ya ce su ne kwanakin nan 10 na layya, bi ma'ana kwanaki 10 na farkon Zulhijja. To Allah ko ya rantsuwa da abu, duk abin da kaga Allah ya rantsuwa da shi, wannan abin mai matuƙar muhimmanci ne. Da za mu ɗauki topic mu tattara dukkanin rantsuwar da Allah ya cike Alƙur'ani, mu fara faffasawa muna bubuɗawa, da mutane za su yi mamaki hikimar da ke cikin dukkanin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya rantsuwa da su, wanda a ilmance ilimin addini da kuma a zamanance ilimin kimiyya, duka abubuwan nan da Ƙur'ani ya rantsuwa da su duka an tabbatar da abubuwa ne masu daraja. Wannan hadisi yana a Sunan Al-Kubra na Imamun Nasa'i, hadisi na 11672. Al-Hakim Abu Abdullahi Nisaburi ya zo da shi a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini a juz'i na 7 shafi na 75. Hadisi ne wanda wasu malamai sun hassana shi, wasu malamai kuma sun da'ifanta shi saboda tadalisin da ake tsoro na Abu Zubair al-Makki daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari. So kun ga a nan Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da waɗannan kwanakin ko? Inda ma aka samu wasu malamai suka goyi bayan wannan ra'ayin. An samu wata ruwaya daga Abdullahi ɗan Abbas yana cewa kwanakin nan 10 su ne kwanakin nan dai na farkon watan Zulhijja, su ne Allah Maɗaukakin sarki yake rantsuwa da su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa shaf'i wal watr, da kuma shafa'i da wutri. Menene shafa'i? Shafa'i shine even number, abu wanda yake da ɗan uwa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 har zuwa sama. Masu tafiya biyu biyu su ne ashaf. Alwatar kuma ana magana ne akan waɗanda suke mara ba su da ‘yan uwa. A turance ana kiransu odd numbers. Su ne 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21 za su ci gaba. Duk yanda kai ba ka iya raba su biyu daidai wa daida ba tare da wani abu ya rage ba. To Allah ya yi rantsuwa da shafa'i kuma ya rantsuwa da wuturi. Menene shafa'i ko menene wuturi? Shi ma malamai suka ƙara ma juna sani. Ɓangaren malamai suka ce shafa'i yana nufin a yinin sallah wanda yake 10 ga watan Zulhijja ko? Kaga 10 yana cikin even numbers. Sannan wuturi kuma suka ce yana nufin ranar Arfa, a ranar 9 ga wata. Kun ga 9 ga wata yana cikin odd numbers, yana cikin wuturi. Wanda sun goyi bayan wannan dai da hujjoji daban-daban. Ina fata an fahimci wannan. Wanda Imam al-Qurtubi ya ce huwa yawmun nahari li'annahu ashir, ya ce wannan shafa'i din ana nufin ranar layya domin ita ayini na 10 wanda yake even number. Sannan shi kuma alwitr yana nufin yawmu Arfa li'annahu tasi'uha, ranar 9 ga wata, ranar Arfa, saboda shine na 9, yana matsayin odd number. Wasu malamai dai suka kawo fassarori daban-daban, suka ce a'a, alwitr yana nufin Ubangiji, shine alwitr. Su kuma ashabu yana nufin halittu, saboda dukkanin halittu Allah ya halicce su mata da miji ko?
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Kaga komi da komi Allah ya halicce shi biyu, babu abin da yake shi dai, duk da atom Wanda muke ganin smallest particle of an element, shi ma kashi biyu ne. An gane? Matter ma akwai antimatter. Ko menene na duniya, plant ne, animal ne, ko kuma ya faɗa wani kingdom wanda ba waɗannan ba, daga cikin kingdoms guda biyar da muke da su in Whittaker's classification, to duka dai kowanne biyu biyu suke tafiya. Suka ce don haka ashaf'u yana nufin halittu, alwitr yana nufin ubangijin halittun. Haka dai malamai suka ƙara ma juna sani. So magana mafi ƙarfi a nan shine ashaf'i ɗin nan yana nufin a ranar sallah, ran 10 ga watan Zulhijja. Alwitr kuma yana nufin ranar 9 ga wata, waton yawmu Arafa. Ina fatar an fahimta. Kun ga Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da waɗannan kwanakin, sannan ya koma ya zaɓe ranar 9 ga wata da ranar 10 ga wata cikinsu, ya sake wata rantsuwa da su ko? Domin ya nuna irin girma da muhimmancin da ke gare su. Haka ma a Suratul Buruj, Allah madaukakin sarki ya sake rantsuwa da ainihin ranar 9 ga wata da kuma 10 ga wata ɗin. Allah madaukakin sarki ya ce, "Was sama'i zatil buruj."
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود.
Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da sama wadda take ma'abuciya taurari. Shi ma al-buruj inda malamai sun yi ta kawo fasarori daban-daban. Wasu su ce taurari, wasu su ce masaukai ne na taurari, wasu su ce menene da sauransu. Ba tafsirin ne muke yi ba a nan. Muna da inda muke son mu kai. Wal yawmil maw'ud, da kuma wani yini wanda aka yi alƙawari ne. Wane yini ne aka yi alƙawari? A taƙaice shine yinin kiyama. Muna da hadisi wanda Imam Tirmidhi ya zo da shi a Al-Jami' nashi, hadisi na 3339. Sa'annan Imam Al-Baihaqi ya zo da shi a cikin Sunan Al-Kubra, Imam Tabarani ya zo da shi a cikin Al-Mu'jam Al-Awsat, hadisi ne hasan. A cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-yawmul maw'ud, ya ce huwa yawmul qiyama, shine yinin kiyama. Kaga tafsiri ya zo muna daga Annabi, al-mufassir al-awwal ko, wanda shine mai tafsiri na farko. Idan an samu tafsiri ne kuma, la yultafatu ila tafsiri ahadin min al-alami, ba a waiwaye ga tafsirin kowa. Da ka samu na Annabi, to ka cafke ka riƙe jabo jabo, kada wanda ya raba ka da shi. Yace wal yawmil mashhud, shi kuma wannan yinin wanda aka kira al-mashhud, wanda a cikin aya aka ce wa shahidin wa mashhudin. Allah ya ce yana rantsuwa da shahid da kuma mashhud. Shahid kaga ya zo ismu fa'il ko, mashhud kuma ya zo ismu maf'ul, dukkanin su fi'ili ne wanda yake sulasi. To a nan al-yawmul mashhud, Annabi yake yawmu Arafa, shi ya fassara shi da cewa yana Arafa, wanda yana cikin 10 ɗin nan na farkon Zulhijja. Yace shi kuma ash-shahid, ya ce yawmul juma'a, shine yinin juma'a, wanda shi ma hadisai sun zo masu yawa game da falalar wannan yinin. Ciki aka halicci Annabi Adam, ciki aka sa shi aljanna, ciki aka fitar da shi aljanna. Ga dai albarkoki nan da dama da ke ga wannan yinin na juma'a. To nan muhallu shahid, kun ga yinin Arfa ya sake hituwa ko? Wanda har yau jiya in muka duba za mu tarar da cewa yinin na Arfa ma shine yinin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawali da bayi na cewa za su bauta mishi. Dukkaninmu Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu guri ɗaya, ruhunanmu Daga tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam, daga baya Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya haɗa mu guri ɗaya, ya ɗauki alƙawali da mu za mu bauta mishi.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, sai ya shafi bayan Annabi Adam, ya fitar da dukkan wata rayuwa wadda za ta kasance ta cikin zuriyar Annabi Adam, tun daga ɗan ɗan Annabi Adam na farko har zuwa ga ɗan autan ‘yan Adam wanda shi za a haifa ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya aikata wannan aiki ne a wani guri da ake kira na Oman a ranar Arfa, saboda albarkar wannan yinin. Allah ya zaɓi wannan ranar ita ce ranar da zai ɗauka alƙawali da mu cewa idan ya kawo mu a doron ƙasa ba za mu bauta mishi. Bayan cewa ya ɗauki wannan alƙawalin ya azama sama ta kasa, ya azama ƙasa ta kasa, ya azama duwatsu sun kasa, kamar yadda yake a Suratul Ahzab, inna aradna al-amanata.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Lallai mu mun bijiro da amana ga sammai da kuma ƙasa, wal jibali da kuma duwar wasu. Allah ya ce zai azama sama amana, sama ta ce a'a ba zai iya ba. Yace zai azama ƙasa amana, ƙasa ta ce ba zai iya ba. Duwar wasu aka ce musu ga amana, suka ce ba za su iya ba. Wa hamala hal insanu, sai mutum ya ɗauki wannan amanar. Su waɗancan sun ƙi su ɗauki amanar, sun ji tsoro kada su saba amanar Allah, Allah ya kama su. To amma mu ‘yan Adam sai muka ce ya Allah mun ji mun gani muna iyawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu kana zaluman jahula, lalle ɗan Adam ya kasance mai yawan jahilci ko mai yawan zaluntar kai shi. To bisa ga wannan za mu fahimci ashe yinin Arafa, wanda ɗaya ne daga cikin waɗannan kwanakin 10 ko yini ne mai matuƙar girma ko mai matuƙar daraja. To me ake son mutum ya yi cikin waɗannan kwanaki? Domin akwai buƙatar taƙaitawa, babu damar buɗawa saboda ƙarancin lokaci. Me ake son mutum ya ciki waɗannan kwanakin? Menene darajojinsu? Na farko muna da hadisi Abdullahi da Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya kara mishi yadda. Hadisi ne wanda Imam Bukhari ya zo da shi a cikin littafin Sahih, hadisi na 969. Imam Abu Dawud ya zo da shi a cikin littafin shi na Sunan, hadisi na 2438. Imam Tirmidhi ya zo da shi a cikin Aljami' nashi, hadisi na 757. Ibn Majah hadisi na 1727 a cikin Sunan. Sannan za ka same shi a littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi Manar Sabil. Al-Hafiz Al-Albani yana tabbatar da ingancin wannan hadisin, duk da yake ma kasancewa shi cikin Bukhari kawai ya isa ko a ainihin juzi na 3 shafi na 398 daga Abdullahi da Abbas. Abdullahi da Abbas ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma min ayyamin al'amalu salihu fiha habbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ya'ani ayyamul ashr. Yace babu wasu kwanaki, babu wasu kwanaki na an zo da na kira fi siyaqin nafi, ayyam na kira ne ma kuma nafiya ce, kaga ta An game dukkanin kwanaki, ba a ɗebe kowane kwana ba, ba a ɗebe kowane yini ba. Daɗe yana cikin Ramadana ne, ko yana cikin Muharram ne, ko yana cikin wani wata ne, ba a ɗebe ba. Babu wani yini wanda al'amalu salihu fiha, aiki nagari a cikin wannan yinin, ahabbu ilallahi, ya zamo ya fi soyuwa zuwa ga Allah, min hazil ayyam, bisa ga waɗannan kwanakin. Yace yana nufin kwanaki 10 na farkon Zulhijja. In sadaka kai, ta fi lada, ta fi daraja, ta fi karɓuwa a gurin Allah cikin waɗannan 10 na farkon Zulhijja ɗin. In azumi kai, ya fi karɓuwa, ya fi lada a cikin waɗannan 10 ɗin na farkon Zulhijja. In addu'a kai, addu'ar ta fi karɓuwa, ta fi daraja cikin waɗannan 10 na farkon Zulhijja. Wallahi mun ta jarabta addu'o'i. Abun ana ganin kamar bayyuwa mu kirdadi waɗannan 10 na farkon, mu yi azumi cikinsu, mu yi sadakoki cikinsu, mu yi ayyuka na alkhairi daban-daban cikinsu, mu samu addu'o'i waɗanda an ma'asurai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi amfani da su, mu zaɓi lokacin da ya fi cancanta, lokacin da aka fi karfa addu'a, mu yi addu'a. Kuma sai ka ga abin kamar yankan yuƙa, nan take abin da muka roƙa sai mu Allah ya biya mu da shi. Don haka duk wani aiki da ka sani nagari, to kirdadi waɗannan 10 na farkon Zulhijja ka aikata wannan aikin. Ya fi daraja a gurin Allah bisa ga sauran kwanaki. Sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, walal jihadu fi sabilillah? Su fa jihadi sun san abin da ke faruwa cikin shi. A ɗauki takobi ka je ka sara asara, wani ya yi shahada nan ko wani ya samu raunuka ga jiki shi. An san irin wahalar da ke cikin jihadi. Da haka suke tambaya, banda jihadi, shin hadda jihadi ya faɗa cikin wannan? Ala annabi ya ce, walal jihadu fi sabilillahi illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji min zalika bi shay. Wanda faɗai zai fika idan ka kiyaye waɗannan yinunnukan kai ayyuka alkhairi ciki, shine mutumin da ya fita wajen jihadi, ya kwashi duk dukiyar da ya mallaka ya je da ita, bai dawo da komai na wannan dukiyar ba, ba mamaki ma aka kashe shi can wajen yaƙi, ya yi shahada kuma dukiyar ta ƙare can wajen yaƙi. Shi kaɗai ne zai cimma darajar ka idan ka tsayu ka yi azumi, ka yi salloli da sadakoki da sauran ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan 10 na farkon Zulhijja ne. Alhafiz Ibn Hajirin Al-Asqalani a littafin Fathul Bari, juz'i na 2, shafi na 460, ya ce wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisin akan falalar yin azumi a farkon watan Zulhijja. Sun kafa hujja da wannan hadisin saboda kasancewa azumi yana ai gangarowa ne daga cikin ayyuka na gari ko al'amalu salih ne, musamman ko cikin amalu salih. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkanin ibadodi na ɗan adam ne idan ya yi su ko in ban da azumi, ya ce nawa ne, ni nake sakawa da shi. To ku dibi darajar da ke ga azumi. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu lizimci yin azumi a cikin waɗannan kwanukan da 1 ga wata har zuwa 9 ga wata. Da yake ba a azumi ranar layya da ranar sallah ta aji azumi ko mun san ba a azumi cikin waɗannan ranukan guda biyu. Muna kuma da hadisai da suke tabbatar muna da falalar yin azumi cikin waɗannan kwanukan tara. Ya zo a cikin Sunanu Abi Dawud daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kana yasumu tis'a Zilhijja, Annabi na azumtar Kwanaki 9 na farkon Zulhijja. An fahimci wannan? Yana cikin Sunanu Abi Dawud, hadisi na 2437. Haka ma Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunanul Mujtaba, sannan al-Imamu Ahmad ya zo da shi a cikin Al-Musnad. Hadisi ne ingantacce, annabi na yi. Sai dai kuma kada ka rudu da wani hadisi da Imamu Muslim ya zo da shi a cikin Sahih. Hadisi na 1176, Abu Dawud a Sunan hadisi na 2439, Tirmizi a cikin Aljami hadisi na 756, Ibn Majah a cikin Sunan hadisi na 1729. Kada ka rudu da shi. Zancen Aisha Ummul Mu'minin, Allah ya ƙara mata yadda. Ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sa'iman ashraqat, tace ban taba ganin manzon Allah yana azumtar waɗannan 10 ba da dai. To wannan ba yana kore yayi ba, ita bata san yayi ba, su kuma wasu sun san yayi. An fahimci wannan? Yakan yi ya zo ɗakin ta yana azumi, bata san yana azumi ba har ya fita. Ina fatar wannan. Malamai dai sun kawo dalilai daban-daban masu tabbatar da cewa yayi azumi, ita dai ce bata sani ba. Kamar hadisin nan da take cewa man hadasaka anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bala qa'iman wala tusaddiquhu, cewa man hadasakum, wanda duk ya ba ku labari cewa annabi yayi fitsari tsaye, tace kada ku gaskata shi. Tace bai yi boli ba illa tsuguni. Huzaifa ya ce ya gan shi, shi kuma can waje yayi. Kaga wanda ya zo da ziyara ta ilimi shi ake gabatar da zancen shi akan wanda ya zamanta bai sani ba. Ina fatar an fahimci wannan. To wannan yana nuna daraja ta waɗannan kwanakin, cewa a yawaita azumi a cikinsu. Haka ma Imamu Ahmad ya zo da hadisi a cikin Al-Musnad a juz'i na 7 shafi na 224, wanda Sheikh Ahmad Shakir ya tabbatar da ingancin hadisin daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu yinnai daga cikin yinnai na shekara waɗanda Allah ya fi so kuma waɗanda aiki a cikinsu ya fi soyuwa a gurin Allah bisa ga waɗannan kwanakin 10. Ya ce don haka fa'aksiru fihinna min at-tahlil wat takbir, ku yawaita hailala da takbiri a cikin waɗannan kwanakin. Don haka ka samu guri ka zauna kai ta kabarbari, kai ta tahlil, kana tafiya ma kana iya yi, ko kana kwance kana iya yi. Shi ambaton Allah ana yin shi a tsaye, ana yin shi a zaune, ana yin shi a kwance, ko ba haka yake ba?
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Kun ga wannan yana nuna ana ambaton Allah cikin kowane irin yanayi. Don haka ka yawaita ambaton Allah a cikin waɗannan kwanakin. Ga azumi kana yi, ga yawan ambaton Allah, ga sadaka, ga ayyukan alkhairi kana yi, kuma kai ta addu'a duk buƙatar da kake da shi. Mace ce ta rasa miji, to ta yi tsaye cikin waɗannan kwanakin ta roƙi Allah, Allah zai ba ta miji kuma na gari. Haihuwa ake biɗa, daga hannu ka roƙi Allah cikin waɗannan kwanakin. Musamman ma ka gabatar da wani aiki na alkhairi gabanin ka yi addu'a. Yana daga cikin abubuwan da ke sa addu'a ta ƙara ƙarfi da kuma ƙara samun karɓuwa a gurin Allah. A yi azumi ko a yi wasu salloli na nafilfili ko a yi sadaka ko makamantansu daga cikin ayyukan da suke ƙara kusanci zuwa ga Allah. Sa'an nan a cikin waɗannan kwanakin 10 akwai wani yini mai albarka wanda shine yinin 9 ga wata, yau Arafa, wanda hadisi ya tabbatu daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani ne wanda Allah yake yawaita ‘yanta bayi a cikin shi, Tamkar daga wuta tamkar yinin Arafa. Yini ne wanda Allah zai dibi ƙungiya da taron mutane kawai ya ce duk ya gafarta musu laifukansu. Yini ne wanda ake rabon gafara, kamar yadda kake rabon goron ɗan aure, haka ake ta rabon gafara. Duk inda bayan Allah suke, Allah zai yawaita gafartawa, Allah ma zai yi tsinkaye ga waɗanda suke a Arfa ga baki ɗaya ya gafarta musu. Sannan ya dawo cikin duniya ya gafarta ma waɗannan, ya gafarta ma waɗancan. Don haka babu yini mai tsanani ga shaiɗan irin yinin Arfa, saboda duk ɓannar da ya sa mutane suka yi, suka kwashi manya-manyan zunubai ga sunan, to Allah ya bi waɗannan zunuban da kafara. Don haka aikin da ya aikata ya rushe, sai ya dafe kai ya ta kuka, yana ganin cewa ya taɓe kuma ya yi hasara. Ina fatar an fahimta. Sannan yini ne da Allah Maɗaukakin sarki yake alfahari da musulmi ga mala'iku. Mun san lokacin da ya tashi halittar Annabi Adam, mala'iku sun yi tambaya ko? A taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Suna tambayar, shin Allah za ka sanya wanda zai barna a cikin ƙasa, wa yasfiku dima'a, sannan ya zubar da jini? To shine Allah Maɗaukakin sarki zai nuna musu, to ga hikimar halittar shi nan. Ga su can Arafa sun tsayu, ba don kowa suka tsayu ba sai don Allah. Ga wasu nan a gidajensu suna ta azumi, saumu yaumi Arafa, ba don kowa suke ba face don Allah. Ga wasu nan suna ɗiba dukiyoyinsu suna bayarwa ba don kowa ba sai don Allah. Don haka sai Allah ya yi alfahari da mutane ga mala'iku waɗanda suke cikin sama. Wannan hadisin Imamu Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 3852. Al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain, sannan yana cikin littafin Sahihul Jami', hadisi na 1867. Don haka yini ne wanda yake mai matuƙar daraja. Sa'annan muna da hadisi a Sahihin Muslim, hadisi na 1162, wanda ke tabbatar da cewa wannan yinin kuma gafara ne ga shekara wadda ta gabata da kuma shekara wadda za ta zo. Babu yini wanda Allah ya yi irin wannan tattalin, a gafarta maka zunuban da ka yi shekarar da ta gabata, sannan kuma a gafarta maka zunuban da za ka aikata ma shekara mai zuwa, in ba yinin Arafa ba. Don haka mu ganimanci wannan yinin, mu yi azumi a cikin shi, mu yi ayyuka alkhairi masu yawa. Yin azumi a cikin wannan yinin fa yana kawo wannan gafaran, kuma gafara fa, ƴan uwa musulmi, ba ƙaramin abu bace. Tafi duk abin da za a baka na jin daɗi ko na dukiya ko na wani alfarma na duniya, tafi duk abin da za a baka. Ina fatar an fahimci wannan. Sa'an nan ga yinin layya, wanda shine na 10, wanda a cikin shi akwai ibadar layya wadda malam zai muna bayani. Da yake ana abin ne a gurguje cikin mintutuka 25 zuwa 30. Babu lokacin da za a faffasawa a buɗa a ɗauki abubuwan da sauransu. Na zo da hadisai sun fi hadisi 10, amma kun ga ba a samu karanta su ba. Sannan ga ayoyin Ƙur'ani daban-daban ba a samu karanta ba, ga bayanan malamai nan daban-daban da kuma abubuwa dai daban-daban waɗanda ba a samu yin su ba. To a taƙaice dai abin da ake so ga waɗannan yinnan 10, a yawaita ayyuka na alkhairi, a yawaita salloli, a yawaita azumi da sauransu. Kuma yinnai ne 10 waɗanda sun fi kowane, har ma goman Ramadana na ƙarshe waɗanda adda Lailatul Qadri ba su kai darajar waɗannan ba. An fahimci wannan? Malamai sun yi jam'i na Ramadana, darrai na goman ƙarshe na Ramadana sun fi darrai na goman farko na Zulhijja daraja. Su kuma yinnai na 10 ga watan Ramadana, na goman ƙarshe na watan Ramadana ba su kai darajar yinnai na goman farko na watan Zulhijja ba. An fahimci wannan? Su waɗancan darrai sun fi, don shi na aka ce Lailatul Qadri ko? Su kuma waɗannan yinnai ne 10 na farkon watan Zulhijja. Ina fatar an fahimci wannan.
Abinda muka faɗa daidai, ina roƙo Allah ya sa albarka ciki kuma ya ba mu iko aiki da shi, sannan ya ba mu ladan shi. Abinda muka faɗa bisa kuskure kuma Allah ya gafarta muna, sannan ya sanar da mu gyara kuma ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bashir, mun gode, Allah ya saka da alkhairi ga wannan makandamiyar muhadara. Duk da cewa kamar da ya bayani ba mu bashi dama ba, kuma gaskiya na gani, na ga littafin da ya kawo mana tilin hadisai, to amma kuma yanayin lokaci bai sa mun yi ba. Sannan kuma gashi bayanan da ya ɗauko bayani ne shi ma shamili, bayani katafaren bayani, duk abin da ya ɗauko zai fayyace mana shi dalla-dalla. Za ka gaskiya ga ɗan abu da nan takaita mana gare shi, tunda muna da mai taliki, za mu jinkirta taliki gaba ɗaya. In an gama fefa ta biyu sai mai taliki ya kawo, amma dai don kar mu mance ya kawo mana muhimmancin waɗannan kwanaki 10. Daga ciki ya kawo mana Allah ya rantsuwa da su, kuma ya mana bayanin dalla-dalla da hikimomin waɗannan rantsuwa da ma hikimomin rantsa-rantsan Alkur'ani gaba ɗaya. Sannan kuma ya kawo mana cewa yinin Arfa shine yinin da Allah ya ɗauki alkawarin bayi a cikinsa, da Allah cewa idza qadara rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum. Haka nan ya kawo mana ce aya da take da alaka da wannan, inda Allah ya ce bayan ya ce wa shafi wal watr, ya kawo shahidin wa mashhud, nan ma dai ya fayyace mana. Sannan ya kawo mana cewa yinin Arfa da falalar da ke cikinsa. Daga ciki ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani yini wanda ayyuka na alkhairi suka fi karbuwa kamar waɗannan yininnika guda 10. Sannan kuma ya kawo mana na yinin Arfa shi kadai, daga ciki akwai azumi. Ya mana bayani muhimmi akan azumi da hadisi da ya kawo na Abu Dawud da Imam Ahmad bin Hanbal cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtar kwana 9 na Zulhijja. Sannan kuma ya kawo mana wajihin jam'i tsakanin wannan hadisi da hadisi da aka rawaito da Imam Muslim ya rawaito daga Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yin azumin waɗannan kwanaki 10 ba. Ya kawo mana jam'i mai muhimmanci. Sannan kuma har ila yau ya kawo mana cewa daga cikin ayyukan da za mu yawaita akwai halala. Ya kawo hadisin Ibn Umar wanda ke da kwatankwaci na hadisin Ibn Abbas, ma min ayyamin al-a'malu salihu fi inna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. A can ƙarshe na hadisin Ibn Umar ya ce fa aksiruhunna min at-tahlili wat-tahmid, ku yawaita halala da hamdala, kuma wanda ya nanata mana a ciki. Sai da ƙarshe kawo falalar wannan yini. Allah yana ya ce Allah na bugun gaba da mala'iku da wannan yini. Haka nan albabu yinin da Allah ke yantar da mutane daga wuta a cikin sakamakon wannan yini. Babu yinin da aka fi ganin shedan a kaskance, a wulakance, a tozarce kamar a yinin Arfa, saboda inda yake ganin Allah ke rusa dukkan ayyukan da ya yi. Ya kawo mana su. Haka ne ya kawo mana hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumin Arfa yana kankare zunubin shekarar da ta gabata. Sai kuma abin da ya shafi layya, wanda ya ce to ya bar wa ɗan uwansa wanda dama shi ne maudu'insa, Malam Bashir Marafa. Da haka yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, lokaci ya tafi, zan gayyato Malam Muhammad Bashir Marafa domin ya zo ya gabatar mana da tasa muhadara akan layya. Da haka yanzu mun je abin da goman farko har zuwa Arfa, to yanzu kuma abin da ya saura mana insha Allah shine layya. Malam Muhammad Bashir, falyatafaddal mashkura. Alhamdulillah.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bakan uwana almajirai, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya hada mu a wannan masallaci mai albarka na Professor A. Gwandu don tattauna waɗannan maudu'i masu tarin alkhairi. Haka ne? Ya sama? Okay. Don tattauna waɗannan mawdu'an masu alkhairi da albarka da muke gogayya da su a cikin waɗannan kwanaki. Kun ji malam daga farkon karatunsa, Allah ya ba shi lafiya, ya ƙara masa lafiya. Wannan karatun ba da aka zuba, wai wata 8 ne ko nawa ba a yi karatu ba, kwana 80 afwan, ba a yi karatu ba. Sannan kuma a haka lokaci kuma yayi ba a faɗi abubuwa da yawa ba. Ni alhamdulillah, waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan ce. Gabana Malam Bashir, bayana Malam Idris, na ka minti 10 kacal ta ishe ni ma ni yanzu. To Allah ya saka masa da alkhairi. Malam yayi maganganu daga cikin abin da ya kamata mu mai dan mu hankali ko dan buɗe da shi yanzu shine addu'a. A cikin waɗannan kwanaki addu'a na da tasiri ƙwarai da gaske. Kuma maudu'i na shine maudu'in nama. Allah ka ba mu nama. Ya Allah nama. Ya Ubangiji ka ba mu nama. Allah ka ba mu raguna manya-manya da shanu manya-manya. Wallahi ku ce amin, addu'a muke mai kyau. Kar ku doka barkwanci ne ko tsokana ba. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu nama ranar sallah. Kuma Allah ka inganta mana lafiya ranar sallah. Ya ku bayan Allah, wannan ibada da ake magana ibada ce mai tasiri ƙwarai da gaske. Ibada ce wadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake santa, domin ana gane abu na da tasiri a gurin Allah madaukin sarki irin yanda Allah ya sanya shi a kowace shari'a. Daga cikin shari'o'i akwai shari'ar da za a sanya ma wani annabi, wani annabi ba za a sanya masa wannan shari'a ba. Kowane annabi, kowane manzo na da tsarin nashi tafiya da abin da yake dora mutanensa a kai. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ubangiji subhanahu wata'ala ce kowanne daga manzannin nan da annabawa an sanya mai shari'arsa da kuma tsarin tafiyarsa daban ne. Amma wannan ibada ta nama ta layya, Allah ka ba mu nama. Wannan ibada ta nama kowane annabi an sanya mai wannan shari'a a cikin shari'arsa. Saboda dalili guda biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kowace al'umma, wa likulli ummatin ja'alna mansakan, kowace al'umma mun sanya mata wani abin ibada, liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, don su ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da Allah ya ba su arzikinsa na dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima. Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Allah ya ce dan haka ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin nan guda ɗaya ne. Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Ya ƙara da cewa wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru ismallahi 'alayha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha. Za mu ce insha Allah. Wa at'imu alqani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allaha 'ala ma hadakum wa bashshiril muhsinin. Kaga nama alkhairi ne. Da za ka gane nama alkhairi ne, Allah ne ya faɗa. Kun gane kuwa? Nama alkhairi ne in ji Allah. Wal buduna, Wannan buduna jam'i ne na badana. Taguwun ne da ake zuwa don a yi hadaya da su. Ka gani ana maganar hadaya ne. Kana iya cewa ai ba maganar da ake ba, zan mai da kai bayan insha Allah a suratul Hajj ne. Ja'alnaha lakum min sha'airillah. Sai Allah ya ce mun sanya waɗannan taguwun ne gare ku daga cikin alamar addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fadhkuru smallahi alaiha ko am lakum fiha khair, barakallahu fikum. Ita wannan taguwar ko soke wannan ko cin naman nan alkhairi ne gare ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu haka kawai sai wani ya kalli ka dan yare yana maka hankali ya ce maka wai wai zo gari tafi nama. Lakum fiha khair fadhkuru smallahi alaiha sawaf. Sai Allah ya ce ku ambaci sunan Allah wurin sokewa, suna ajere. Shi yasa jagora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai soke hadaya shi kadai, jarumin jarumai sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai da ya coge ya soke taguwa adadin shekarunsa sallallahu alaihi wasallam. Guda nawa kenan? Guda 63. Fa iza wajabat junubuha, idan har an kada ita wannan dabbar ta faɗi kenan, kaga sai me kenan? Ta faɗi an fede, sai me? Fakulu minha, sai ya ce ku ci daga wannan dabbar, sannan kar ku yi ruwa in kun zo ci din, wa at'imu alba'is wa at'imu alqani'a wal mu'tar, sannan kuma ku ciyar da wanda yake bai roƙa ba, wanda bai tambaya ba, wal mu'tarra, da wanda kuma yake bukatarsa. Kaga kenan alkhairi ne ya ku bayan Allah. Idan mun dan koma baya kaɗan, shi ma ku yi magana akan kasancewar nama alkhairi. Duk ba mu zo magana akan layya ba, ku yi haƙuri, shimfiɗa muke akan nama. Wa azzin fi an-nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir. Kaga nan layya ake magana, can kuma hadiya ake magana. Sai Allah ya ce ku ambaci Allah a cikin waɗannan kwanaki, kamar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ayyamu ma'lumat su ne waɗannan kwanaki 10 da malai mana karatu a kansu. Sannan kuma ku ci daga wannan dabbar, in kun ci sannan ku dan mu wanda yake alba'isu. Waye ne alba'isu? Alfaqiru. Karama kallon alba'isu da alfaqiru duk talakawa ne, amma dai da zaukin kalmar larabci kana jin alba'isu, kai ka san wanda irin kebura sun masa yawa ta kowace irin fuska. Alba'isu wanda ko ina duka yake karɓa, alfaqir da wanda yake kuma mabukaci da aka a bashi din. Babu shakka layya alkhairi ce ya ku bayan Allah. Tarihin layya kamar da na faɗa mana daga farko ya fara ne tun daga samuwar ɗan adam a bayan ƙasa. Haka kuma za mu iya karanto wannan, hararo wannan ga sunnar baban annabawa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, yanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya jefa mai jarabawa a wurin wannan ibada. Babu shakka na daga cikin manyan jarabawoyi da Ubangiji subhanahu wata'ala yawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ko bayan ya kammala jarabawoyin Allah yake yaba masa da kambama masa cewa tabbas ya cinye jarabawa duka. Wa Ibrahim allazi waffa fa atammahunna, ya cika su gaba ɗaya. To daga cikin jarabawar, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafin sa Tariqul Hijratayn wa Babu Sa'adatayn, yake cewa falamma balaga ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. Jarabawar farko shine balaga ma'ahu sa'aya. A ƙa'ida idan kana da yaro Idan kana da aure, abin da ake karkari ka haife, ka samu zuri'a a bayan ƙasa. To wanda kuma ya samu yaron, karkari yake yaron ya tashi ya girma ya zama ya kai ƙarfi, zai iya aiki tare da mahaifin. Shi yasa koda a rasuwa misali, ko a rabuwa, a ce a wani ya rasu ko dan wani ya tafi, da bambanci da a ce dan ɗansa ne matashi Allah ya karɓe, da a ce kuma yaro ne dan wata 3 ko wata 5 Allah ya karɓa. Haka suna da bambanci ƙwarai da gaske. Zafin ba zai kai zafin yaro dan wata 3 da ya rasu ba zai kai zafin dan shekara 25 ba. Kila ma ya gama jami'a ko zai fara aiki, kana da buri a kansa. To ka gane wannan ba, Annabi Ibrahim ya kayyace buri akan ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Allah ke ba mu labarin balaga ma'ahu sa'ya. Shi Ismail ya kai gayar da zai iya fara aiki ko za a ci gajiyarsa a wurin aiki. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Ce ya dana, lallai na gani a cikin bacci na ina yanka ka, ya kai dana ka duba kai shawari, me hake gani, me ya kamata a yi. Ibn al-Qayyim ya ce jarabawan farko shine karɓar umarnin a cikin bacci. Inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ga dama sai ya kawo umarnin a fili, kowa na ganin kowa. Amma turo umarnin a cikin bacci ana son a gwada maka tsabar sallama wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Domin akwai daɗi na jin cewa ma abin nan kila ma wasa ne, ko ba umarni daga wurin Allah ba ne, ko wani abu mai kama da wannan. Daga zuwan umarnin a cikin bacci zai gwada maka cewa tabbas wannan bawan Allah yana sallama wa Allah ga baki da a cikin al'amuransa. Inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Yace ka je ka diba ka gani me hake gani ya. Da yake yaron mai hankali ne, yaro yana da tarbiyya, yaro gidan annabta yake, yaro annabin Allah ne. Ya abati, ya babana, if alma tu'mar. Kaga shi kanshi ya gane wannan umarni daga wurin Allah ne, don manzanni ba sa mafarkin rudu ko na shaitan. Da haka duk abin da sa gani a cikin baccinsu na umarni kamar sun karɓe shi ne a fili. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, ce zaka same ni cikin masu haƙuri. Sai Allah ya ce falamma aslama, suna miƙa wuya, suna sallamawa, wa tallahu lil jabin. To a nan falamma aslama, Ibn al-Qayyim ya kawo wata latifa a gurin nan. Yace Ubangiji subhanahu wataala ya lura da a yanda Annabi Ibrahim ke tsananin son Annabi Isma'il. Ku lura da kyau, yana ƙaunarsa ƙwarai da gaske. Shi kuma Annabi Ibrahim gangariyar masoyin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wata irin ƙauna ce tsakaninsa da Allah madaukakin sarki. Wattakhadha Allahu Ibrahima. To wannan hulla din sai Allah ya fara kishin kar Annabi Ibrahim ya karkata zuwa ga Annabi Isma'il. Sai ya turo mai jarabawa daidai lokacin ibadar layya. Kun gane? Da haka yanzu abin da Allah ke buƙata a gurin nan ba wai yanka yake buƙata ba, ya fara yanke Annabi Ismail a zuciyarsa farko. Haka yana fara yanke shi a zuciya, ya san gangar jikin ba zai samu damuwa ba, domin ba inda za a ka yanke dan adam a fili face ka fara yanka shi a zuciyanka. Ko ba haka ba ne? Yasa yana cin jarabawar farko shine sallama Annabi Ismail a zuciyarsa, mika wa Allah al'amarin, sai Allah ya dakatar da wannan aikin gabaki ɗaya. Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin falamma aslama wa tallahu liljabin wa nadainahu an ya Ibrahim, ma kira shi ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya, ka gaskata wannan mafarki da kai, inna kadhalika najzil muhsinin. Ce inna hadha lahuwal bala'ul mubin, wannan babban jarabawa ce. Sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka babba, rago babba. Kaga kenan in dai laye za a yi magana kawai malam ka samu narkeken rago ka saya. Alayya ba abin da ke rago lada. Kuna fahimta ko? Shine mafi kolin daraja a wurin yanka na layya, rago mai kyau. Kuma karkaji kiuya daga sala wurin cire kuɗi ka ba da a baka. Wannan na daga cikin kurakuri da muke yi. Ko haka mutum ya zo Allah ya hore mai abin da zai saya din yayin ibadar, sai muka fara kashe abin a matsayin ibada ya koma al'ada gare mu, ya ku bayin Allah. Ai wallahi ba zan yadda ba, ba zan kuskura ba in je in sai rago kwanan nan jibin nan a zo magana gumi shinkafa ta kare. Kaga wannan muna wa Allah zato ne, magana ake ta ibada malam, kai haƙuri kai ibada a gani, ka miƙa wa Allah a gani yadda Allah zai da al'amarin.
A cikin wannan karatu da muka yi ba, Ubangiji subhanahu wata'ala da ya jarrabi Annabi Ibrahim ya sallama, me ya masa? Me ya masa? Fanshe mai yayi da rago. Kai ma idan aka baka kuɗi, misali ka kwashi albashinka ko ka samu adashinka, ga kuɗi ka haɗa jimla 150,000 ko 200 ko 100 ko 500 ne ba. Ka ce ka ina shinkafa bayan sallah, kai ina ibada zai yi da wannan kuɗin yanzu. Ibada za ka yi, wa ka ba wa Allah, ka ba wa Allah zai baka shinkafa kuma za ka ci naman malam. Kai na shi da shi da nama ranar sallah a karɓar Allah. Ka miƙa wa Allah al'amarinka kawai malam, ka daina, a daina surutai. A daina surutai akan sha'anin abin da shafi ibada. Hadisi ya tabbata a cikin Aljami'u Tirmidhi daga Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wallahi ba wani aiki da dan adam zai yi, ma amila adamiyun min amalin yawman nahr min ihraqid dam. Ba wani aiki da mutum zai yi a ranar sallah, ranar yanka kenan, kamar zub da jini, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun ji maganganu daga wurin malam akan sha'anin ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Duk wani abu da aka sani na alkhairi a wannan ranar malam, kowane irin alkhairi ne, ban cire ma ɗaya ba, in dai ba aikin farilla ba ne. Kowane irin aiki za ka yi a ranar nan malam, malam ka yanke dabba ka ba Allah jinin, ba abin da ya kai shi alkhairi a gurin Allah, daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan jumla ta farko kenan. Abu na biyu ce fa innaha ta'ti yawmal qiyama. Ita wannan dabbar da ka yanke tana zuwa ranar kiyama bi quruniha wa aslafi wa ash'ariha wa aslafiha. Takan zo ranar kiyama, ka yanke katon rago zai zo gaban Allah Tabaraka wa ta'ala da kahonsa in bai ƙaho ne, da gashin duka, da kofatan duka. Haka manzon Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan manzon Allah ya ce mana wannan jinin da ake yankewa, wallahi kana yanka jinin ne kafin ya jira inda zai jira cikin ramin sai ya sauka inda Allah da babban matsayi. Kana yankawa jinin ba zai kai makurarsa ba sai ya sauka wurin Allah a babban bagire. Allah zai bashi minti 10. Allah zai bashi babban bagire wannan jinin da ake yankawa. Sai manzon Allah ce fatibu biha nafsa. Da Allah ku more, ku yi farin ciki mana, ku more ranku da wannan layyar da kuke. Ku ji daɗi, ku yi farin ciki da wannan. Ku yi murna da wannan. Da haka idan Allah ya sa kana cikin masu yin layyar, kar ka dinga takurewa, kana jin damuwa. Annabin rahama ya ce fatibu biha nafsa. Kai ibadar kana jin daɗi malam. Kai ibadar ka kashe kuɗin ka bayar amma kana nishaɗi, ba takura, ba muna wa Allah zato, ba jin cewa kuɗin abincin ka kwashe ka bayar, ba surute marasa kyau marasa iska. Ibada ce. To kuma na daga cikin abin da ya haifa mana kurakurai game da wannan ibada, ɗaukar da mantawa cewa ibada ce da Allah ke ba da lada a kai. Sai muka ɗauka kawai wani abu ne da yake faruwa a shekara na al'ada, a zan siyo dan kar yaro na kar ya gani a makwabta, zan siyo dan karwa ne ga kona wai fi kowa mai ko ne fi kowa kiba ko fi kowa kiba. Duk waɗannan surutan da waɗannan afkar da su ne suka lalata mana wannan ibadar, ya zan ba ma kallanta a matsayin ibada. Kadiba Allah subhanahu wataala cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan jinin da kake gani a wannan dabbar, da wannan fatar, da wannan kasusuwan, da wannan kahon, ba abin da Allah zai da wannan. Yace abin da kuke na tsoron Allah a cikin wannan dabbar, shi Allah zai kalla kawai. Haka wannan abin da za mu yi na ibada, ka ji cewa za ka yi wata ibada ne wadda Allah yake ƙauna yake so. Wadda Allah yake ƙauna yake so. Da ka je ka dinga tunanin cewa za ka je ka so abin da za ka yi kuri da shi a cikin al'umma, za ka yi fariya da shi a cikin al'umma, kar ka yi wannan. Wallahi mun sha gani malam, na san wanda ya taɓa sayan wata dabba malam, kuma ni na yadda cewa ran da ya sayi wannan dabbar, a wallahi ranka ta kaf unguwan nan ba dabba kamar wannan. Ya tare wani ce ka je duk yankin unguwan nan gaba ɗaya, ba wai karamar unguwa wacce nake baka labari. Ka je ka diba in dai kaga dabba ko maraƙin da san da ya girma wannan san, wallahi na baka shi. Haka aka je aka banzama ana nema malam, saboda alfahari da cika malam. Aka dinga nema, aka dawo dai ƙarshe babu marikin nasa ne, ba wanda zai iya cin marikin.
Amma wallahi al'azim, wallahi shekara bai dawo ba zai iya yanka musu waɗanda taure bai iya yankawa. Malam, kar ka yi alfahari. Malam, ka samu mai kyau ka ba Allah mai kyau shine kawai. Ka yanka mai kyau don Allah na son mai kyau, ba shi kenan ba. Amma wace irin hauka ce zan tsoge kuɗi 500,000, miliyan 2 in sai dabba wai kawai don kar ɗana kare gari ga wani? To shi Allah yana kai da shi. Ka yi ibada saboda Allah, ku yi layyan nan saboda Allah. Ata ibn Yasar yake cewa na tambayi Aba Ayyub al-Ansari, ya kuke layya a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Ko ji bayan Allah na gari, ya kuke layya a lokacin manzon Allah? Tabi ke tambayar sahabin manzon Allah, ya ce wallahi mutum ya kasance a lokacin annabi yana layya da ɗan tunkiyarsa da shi da ahalin gidansa, babu abin da ya dame shi. Da ɗan tunkiyarsa ko ɗan ragonsa ko ‘yar akuyarsa ko ɗan taurinsa, da shi da ahalin gidansa, ya zo ya yanka su ci nama su sadakar su bayar, babu abin da ya dame shi. Ku kuma a yau kun koma kuna kuri, ‘yan kuri kuke yau. Kun gane maganar kuwa? Kun koma kuna kuri da yanka da wannan layyar. Ina na haka yake gane ai na kowa mai gurin nan. To ba laifi ba ne ka sai abu mai kyau, amma wani irin abu ne zai sa kai abu mai kyau amma kawai dan kawai fuskar wani? Yo me Allah ya maka? Allah ne baka dukiyar, Allah ne baka lafiyar, Allah ne baka kaza. To kai dan shi mana. Allah ka hore mana layyan nan ya Allah. Ya ku bayin Allah, daga cikin abin da zai gwada maka ita layyan nan mai daraja ce a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, sunanta ma gaba ɗaya qurban. Qurban, wanda shi wannan suna a larabci yana nufin dukkan wani aikin alkhairi da bawa zai yi wanda zai ba shi kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma haka wannan sunan ya zo ya mamaye ga dukkan abin da ke da alaka da yanka na addini. Yankan layya ne, yankan suna ne, yankan alwashi ne, yankan hadaya ne. To haka kuma ita wannan ibada da za mu yi ta layya ta zo ta mamaye wannan sunan gabaki ɗaya. Shi yasa a cikin suratul ma'ida da Allah ke ba mu labarin da annabi Adam guda biyu, watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Kaga nan an kawo qurban. Alladhina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar. Falawla nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha bal dallu anhum wa dhalika ifkuhum wa ma kanu yaftarun. Waɗannan malamai suna cewa musamman wacce aya cike da ke suratul ma'ida, a qurbanan idh qarraba qurbanan, sun gabatar da aikin yanka ne, ibada ta yanka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan zai gwada maka muhimmancin ta a wurin Allah madaukakin sarki. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ba mu manyan raguna, Allah ka ba mu nama ya Allah, ka sa mu ci nama, ka ba mu lafiyar cin nama, ka sa mu yi sadakar nama, ka ba mu manyan shanu da manyan raguna ya Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan Malam Muhammad Bashir, Allah ya saka da alkhairi. Mun samu saurari wata bakan da mai muhadara game da layya da malam ya ƙarfafa dai cewa a ci nama, a ci nama, amma ba a yi hatara. Cin nama yakan jawo matsala aka ci shi da yawa a lokaci guda. Yawa a ci nama, a sadakar, a kyautar, a kuma yi daidai misali, kar a wuce iyaka. Allah ya sa mu dace, Allah ya hore mana abin layya, Allah ya saka masa da alkhairi. A taƙaice Malam Muhammad Bashir ya kawo mana abubuwa muhimmai, daga ciki dai ya nuna bayanin wannan ibada da yadda ta kasance a kusan kowace shari'a Allah ya shar'anta wannan ibada. Ya ce kullum ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Haka nan ya kama mana kisar Annabi Ibrahim wanda ya fayyace mana, ya fitar mana da hikimomi da wasu muhimman abubuwa da ta'if wanda ya zakulo mana cikin littafin Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda dama ya shahara da ire-iren waɗannan lata'if da kuma abubuwa na zurfin fahimta. Da aka ya kawo mana muhimman abubuwa da ma'anar yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam ibtila'i da Da yadda wannan ibtila'in ya kasance mataki-mataki, kuma da yadda Annabi Ibrahim ya ci wannan jarabawa, da irin yabo da Allah ya masa cewa ya ci wannan jarabawa kuma ya cika ta. Allah cewa Ibrahim alladhi waffa. Haka ne ya kama da cewa daga ciki a wannan gini na Idi babu aikin da ya fi soyuwa a gurin Allah kamar zubar da jini, amma fa yana nufin zubar da jinin dabbobi, ba zubar da jinin bani Adam ba. Zubar da jinin dabbobi shine abin da ya fi komai kusantar da mu zuwa ga Allah a wannan yini. Ya kawo mana hadisi akan haka, haka nan kuma ya kawo mana, ya ja hankulanmu cewa za mu yi layya mai dan Allah. Kar mu dinga yin layya dan alfahari cewa wane ya yanka rago kaza, ni ma sai na yi irinsa dan a gani. A'a, ka yanka wanda ya fi nashi. Duk wanda ya sayi rago a shi yau, ka sa a zuciyarka sai ka yanka wanda ya fi shi. Wannan ba matsala ba ce, amma dan Allah za ka yi wa Allah godiya, kuma tunda ibada ce da Allah ke so, to bari ka yi ƙoƙari ka samo iya ƙarfinka ka yanka dan Allah. To da ka nemo dabba da tafi kowace yana da kyau idan dan Allah kai, amma in dan alfahari kai, to kaga ka tashi aikin banza, kamar yadda ya kawo mana kissar wani bawan Allah wanda ya haka dan alfahari kuma ya tashi a tutar babu. Haka nan ya kawo mana ayar da Allah yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum, cewa abin da Allah yake lura da shi shine takawa daga cikin mu, ba girman dabbar da ka yanka ba. Duk girman dabbar kan babu takawa tare da kai, kaga babu wani fa'ida. Takawan nan da ke zuciyarka, to ita ce abu. Idan aka ce ga girman dabba kuma ka yi dan Allah, to kaga ka riga ka gama cin nasara. Amma komai girman dabba kan ba dan Allah kai ba, bai da wani fa'ida. Ballantana a ce dabbar ba ta da wani girma kuma ba dan Allah kai ba, kaga na samu matsala. Ko kuwa ce ga dabbobin da yawa amma ba dan Allah kai ba. Ya ka mana buga mana misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yanka taguwa 63 da hannunsa sallallahu alaihi wasallam. To don ya koya mana. To da haka taƙaice wannan abin da Malam Bashir ya kawo mana game da layya, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai abin da ke gaba shine ta'aliki na malam. Kuma kar mu mance rashin lokaci. Rashin lokaci shi ya cuci wannan irin muhadara ta. Duk mai muhadara ya shiryo mana abubuwa da dama, amma da ya fara kuna gani sai mu datse shi. To da haka wannan ke sa mu datse su gaskiya. Haka muka yi Malam Bashir Sani, haka shi ma muka yi Malam Bashir Marafa. Malam Idris ban sani ba, shi ma ta kila sai mun masa haka. Gashi nan tafi zai zo mana ta'aliki a muhadarori guda biyu gaba ɗaya abin da ya sawwaka. Malam Idris, fa ya tafaddal mashkuran ma'juran. Ya ɗauka ko? Ok, laga mashi mutum shi zai, oh, yana laguwa nan, to ai shi fi sauƙi ai. Ku dinga laƙata nan ku huta. Yau, to da kadar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وبعد، malamai da ‘yan uwana ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Bayanai sun gabata daga malamai abin da ya shafi falalar 10 ɗin farko na Zulhijja da kuma abin da ya shafi wani abu na layya. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da malamai suka faɗi. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, an riga an yi wanki an gama, ni ɗarwaya zan yi. Saboda haka ni nawa ba wani abu dai mai muhimmanci sosai ba wanda ko ba ɗauka ba, an dai riga an gama wanki. Kowa dai ya san matsayin wanki da ɗarwaya. An riga an gama muhimman bayanai. Abin da nake so in jawo hankalinmu a kai shine aka ambaci falalar Lailatul Qadr, falalan wata Ramadana, falalan 10 ɗin Zulhijja, falalan yawmu Arafa, falalan kaza, falalan kaza, falalan kaza. Wai shin mun taɓa zama muka yi tunani Wai saboda menene Ubangiji Subhanahu wata'ala yake tattara falaloli a cikin wasu kwanaki da kuma tattara wasu falaloli da albarkoki a wasu wurare? Mun taɓa zama muka yi tambayar kanunmu akan haka nan? Idan ba mu taɓa zama muka yi tambaya ba, to ya kamata mu tambayi kanunmu. Allah Subhanahu wata'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Mun saukar da Alqur'ani a Lailatul Qadr. Menene ya sanar da kai abin da ake nufi da Lailatul Qadr? Saboda girman Lailatul Qadr ne. Allah ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Wannan dare da ake ce mai Lailatul Qadr to yafi wata 1000. Wato ibadar da zaka yi a Lailatul Qadr, idan Allah ya karɓi ma ibadar, to yafi ibadar da zaka yi cikin wata ɗaya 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 har 1000 wanda babu Lailatul Qadr a cikinsu. Ashe ka samu bonus mai yawa. To idan ya kasance haka nan ne, wata 1000 ɗin nan malamai sun ce shekara 183 da wata 4. To shin duk gaba ɗaya watakila shekarunka ko 80 ba za su kai ba, balle a aza 4. Amma ka yi aikin da wanda ya rayu fiye da shekara 80 ka fi shi samun falala da kuma lada a wurin Allah Subhanahu wata'ala. Imam Malik ya ka hadisi wanda malamai suka ce wannan hadisin bai inganta ba. Ibn Abdul Barr bai samu isnadin hadisin ba. Ibn Salah ya ƙoƙari ya samu isnadin wasu hadisai guda huɗu ne. To daga ciki akwai wannan hadisin cewa nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rayukan al'ummarsa ga su gajejjeru. Shi don kai ne ya faɗi rayukan al'ummarsa shekara 60 ne. Duk wanda ya wuce 60 to bonus ne an ka bashi. To duk da 60 ɗaya ba kowa ke kaiwa ba. Har in ka kai ɗin to ka kai iyaka, ka ɗauke farilla. Duk abin da za su biyo saman 60 cikin bonus kake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna damuwarsa idan ya diba shekarun da al'ummomin da suka gabata suka yi ta yi. Annabi Nuhu alaihi salam da ya fara wa'azi shekaru nawa? 1000 babu shekara 50 ya yi ta kira zuwa ga al'ummarsa. To kahin ya fara wa'azin fa, to sai ga shi shekaru al'ummarsa 60. Saboda haka sai nuna damuwa. Sai Allah ce to ga Lailatul Qadr an ba al'ummarka. In ka shekara 10 kana ibada a Lailatul Qadr kowace shekara, lissafa shekaru nawa, ibada shekaru nawa ka tara ma. To idan aka ce falalar kaza, bonus ne Allah Subhanahu wataala ya tattara ya cusa muna a wannan wurin. Ko hadisin ya inganta ko bai inganta ba, saboda gajartar shekarunmu da kuma kasalanmu a wurin ibada, da kuma irin yadda al'amuran duniya suka ɗauke muna hankula daga barin ibada a wannan zamanin da muke ciki, da Allah Subhanahu wata'ala ya san kowane irin zamani ne. Saboda haka sai aka yi ta ba mu bonus daban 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 daban. Da idan muka mai da hankali ga wannan bonus ɗin da Allah Subhanahu wata'ala keɓe muna a cikin waɗannan lokuta na falalar kaza, falalar kaza, falalar kaza ɗin nan, muka dage muka ibada a ciki, to sai mu cimma waɗanda suka tsere muna, waɗanda ba su ke bayan mu kuma ba za su cin muna ba su kuma. Mu duba zikirin bayan sallah da Abu Dharr al-Ghifari ya ruwaito ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, a cika 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, Lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Yace ku te ku ta yi ku talakawa. Za ku cimma wanda ya tsere muku, wanda kuka wuce kuma ba zai cin muku ba. Suka je suna yi, sai masu kuɗi kuma suka jiya. Su kuma suka kama yi, tunda laƙani ne daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ba sai wani ya baka ba. Alhikma dalatul mu'min ko? Saboda haka su ma sai suka ci gaba da yi. Talaka suka koma ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu kuɗin nan fa da ke sadaka da dukiyarsu, da ke sallah da muke yi, da ke azumi da muke yi, sun faji lakanin ga da ka ba mu. Sun dawo suna yi su ma. Annabi ya ce to shikenan ku yi hankuri. Dukiyar da Allah ya ba su falala ce kuma yana ba wanda ya ga dama. Saboda haka sai suka ji ciwo. Wannan bonus da suke samu ga masu kuɗi su ma sun zo suna samu wannan bonus. To irin wannan bonus ɗin ne Allah ya tattara mana a 10 ɗin farko na wannan wata na Zulhijja. Mu ji ce jihadi fa don ɗauka kalmar Allah. Da idan mutum ya je jihadi duk gaba ɗai cikin yarda Allah shi tafiyarsa har ya dawo, in kuma an kashe shi ya yi shahada shiga aljanna. In ya dawo, ya dawo da alkhairi mai yawa kuma ga ganima. Amma duk da haka aka ce kai da baka yi jihadin ba, ibadar da za ka yi cikin wannan wata a 10 ɗin farkon nan, to ta fi jihadin da shi wancan mai jihadi ya yi. Sai dai fa in komi da komi shi duk gaba ɗaya da ya fita bai dawo da komi ba, sannan ne zai daidai da kai. Don Allah kwatanta wannan falalar ka gani. Ka yi azumi, ka yi sadaka, ka yi sallar da abinan dare, ka yi nafilolin yini, wanda farillu su ne gaba kamar yadda Malam Muhammad Bashir Marafai faɗi. Don sai an samu farilla sannan nafila ka samun gindin zama. Saboda haka waɗannan kwanuka guda 10 mu yi ƙoƙari mu ci moriyarsu. Kan mu bari su wuce haka nan sagaga a ce sun wuce. Yau muna 3 ga wata. Sauran kwana 7. Shi kenan da 7 ɗin nan sun wuce. Wata shekara na dawowa ta isko ka, baka da tabbas. Saboda ka yi ƙoƙari duk ko mu yi ƙoƙari gaba ɗaya mu ci moriyar waɗannan kwanukan. Sannan dangane da maganar layya, abubuwa guda biyu ne ko uku zan tunatar a kai. Abu na farko shine matasa, ana barin ku baya ƙwarai game da sha'anin layya, waɗanda ba su yi aure ba. Kan ku ɗauka fa cewa layya na ta masu aure ta ɗai kawai. Ya ce ban da mata wa zai wa layya? A'a, ba za ka wa layya? Wa kake wa sallah da baka da mata? Wa kake wa azumi da baka da mata? Eh? Wanda ke da iko mana zuwa aikin hajji, wa yake zuwa aikin hajji da bai da mata? Baka da uwaye, baka da ƴan uwa, baka da abokan arziki, sannan a ƙarshe Allah ne ake wa layya. Ka ɗibi naman layya ka ci, mustahabbi ne. Ba dole ne ka ci naman ba. Saboda haka malamai suka ce a kasa naman layya uku. Sadaka kashi ɗaya su ne ga waɗanda ba ‘yan uwanka ba, waɗanda za ka ba sadaka. Su ko ‘yan uwa kyauta ake ba su. Sannan kashi ɗaya kai da iyalinka. Saboda haka matasa ga ku da kindiman-kindiman wayoyi a hannu. Wani mahaifinsa bai da abin da zai layya, amma matashi ko matashiya ga su da wayan 200,000, 300,000 a hannu, kawai ana latse-latse, kawai shi ke. Don Allah a ji tsoron Allah, a ba Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka ba Allah zai baka fiye da abin da ka mallaka. Sai da wayan nan ka yi layya, ko ka sai da wayan nan ka sai ‘yar ƙaramar waya, sannan sauran kuɗi ka yi layya. Kafin shekara ta dawo ka ga irin falalar da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ma. Saboda haka a ji tsoron Allah. Sannan abu na biyu, wurin sadaka da naman layya. Gaskiya wani bin muna wa Allah ruwa, alhali kanunmu ne muke wa ruwa. Da yawa za a yi layya, ka isko cewa ko tsinke guda wanda ya layya bai ɗauka ya sadaka ba wani ba, ko kuma abin da zai sadaka da shi bai kai ya kawo ba.
Tsoka guda da an miƙa ma ka jefa baka, shi kenan sadaka kenan. Ina muka share ma ‘yan uwanmu da ba su yi layya ba hawaye? Ta wannan hanya mun share musu hawaye? Ba mu share musu hawaye ba. Amfanin sadaka da naman layyan kenan. Mu ba ga 'yan gudun hijira. Kafin 'yan gudun hijira akwai talaka da yawa waɗanda ba su da ikon layya. Saboda haka mata, ku tunatar da mazajenku. Da ke ba mijinki shawara ya ɗauka, fiye da wanda ɗan uwanshi zai ba shi shawara, ko mahaifin shi ko mahaifiyar shi. Masu yi muku gadi, kan ku basu da yunwan layya. Ana iya haɗa kai da masu yi muku gadi a cuce ku. Ku ba masu yi muku gadi ragunan layya. Kun yi layya, a ba shi rago guda. Ya yi layya da ya yi mamaki, ina rago hito? Shi mai gadi ƙwarai ko yadda kowa ya layya, kai ma kai da matanka da ɗiyanka ku yi layya. Ku duba ku gani irin yadda zai sa ido ga aikin gadin da yake yi. Saboda haka don Allah, waɗanda aka san ba su yi layya ba, su aka ce a ba sadaka. Kai ka ɗiba ka bashi, ni na ɗiba na bashi. Yadda ake suya gidan duk wanda ya layya, su ma gidan su sai a yi suya haka ne. Amma kar su zan suna jin kamshi ga gidan makota, ga gidan abokan arziki, suna cewa Allah ya isa. Don me? Don an hita batunsu, ba abin da Allah ce ba. Saboda haka don Allah a kiyaye a wannan wurin. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon yin layya ɗin. Sannan idan ya ba mu ikon layya, muka yanke dabbobi, ya ba mu ikon mu ci naman. Sa'an nan in mutuwar nema za ta zo tukunna ta ɗauke mu, mu dai ci naman layyar tukun. Eh, a kan mu ci naman layyar tukun. Ba ta zuwa. Sai gaba. Tana dai zuwa kenan. To ya Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon layyan kamar da muka ambata. Malamai sun magana dangane da addu'o'i, lokaci na karma addu'o'i. Mun san irin matsalolin da muke fama da su a Najeriya. Saboda haka mu dukufa wurin yin addu'o'i a ɓangare daban-daban ko ina da ƴan uwanmu da suka je aikin hajji, Allah kai su lafiya, sa su aikin hajji lafiya, ya maidan mana su lafiya, kuma ya zaunar da ƙasashenmu a lafiya, mazanmu da matanmu duk Allah rufa mana asiri. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, tabarakallah. Malam Idris, jazakumullahu khairan. Malam Idris ya ƙara wa waɗannan muhadarori gishiri, ya kuma tunasar da mu da muhimman abubuwa masu muhimmanci, musamman layya ga matasa, wanda hakika ba mu san muhimmancin layya ba, muna sake da sanin ladanta da muhimmancinta da amfaninta. Da fatan Allah ya sa ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji daga gare shi da kuma sauran abin da muka ji daga malaman da suka gabace shi gurin muhadara. Yanzu abu na gaba shine tambayoyi. Kamar da kusa ne, tambayoyi in sun yawa ba ma iya ba da daman ansa su gaba ɗaya. Amma abin da ke da akwai, insha Allah, da farko za a tantance tambayoyin da suka yi kama da juna, sai wata ta wadatar masaura. Hakanan cikin waɗanda suka saura za a fara da muhimmai, waɗanda suka fi muhimmanci kuma suka fi alaƙa da maudu'in da aka yi muhadara direct. To da waɗannan za mu fara. Idan aka gama sai a zo kan wanda ba su kai su muhimmanci ba, inda lokaci sai a shiga kan waɗanda ba su da alaƙa da maudu'in da aka yi muhadara a kai. To da haka insha Allah yanzu zan kirawo wane ne? Abdulsalam ne kowa zai karanta? Abdurrahim zai karanta mana tambayoyi, sai mu duba mu ga da wa take alaƙa cikin waɗanda suka yi muhadarori, sai mu ba shi damar ya ansa tambaya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai tambaya na farko ana cewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Allah ya ƙara wa malamanmu lafiya. Malam, jiya na ji wani wa'azi. Malam, jiya na ji wani wa'azi, wani malami yana cewa bayan azumin Arfa ranar Asabar, ko da bayan azumi ranar Asabar ko da na Arfa ne. Shin malam, me sahihin wannan magana? Saboda haka yanzu an ji mutane na ta bada uzuri akan wannan wa'azi, akan wannan
tambaya.
Alhamdulillah. Dangane da azumi ranar Asabar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Idan ya kasance babu wani dalili na shari'a da zai sa a yi wannan azumi. Iyaka ganin dama ce kawai mutum zai azumi ne na nafila. To ire-iren waɗannan suna nan waɗanda malamai suka tattauna a kai. Akwai tahiyyatul masjidi, da nan ma an tattauna a kai lokacin da aka hana yin sallar nafila. Za a yi tahiyyatul masjid ko ba za a yi ba? To irin waɗannan idan ya kasance sallar na da dalili ko kuma azumin na da dalili a shar'ance, yawancin malamai sun tafi cewa akan cewa ana yin wannan azumi. Saboda azumi ne mai dalili, ba ganin damanka ne kawai ka ce bari ya azumi ranar abin nan 9 ga watan, misali a ce Muharram ko kuma watan Rajab ko watan Sha'aban. A'a, 9 ga watan Muharram da za ka yi azumin nan, za ka yi ne don rana Arafa kenan, dalilin da yasa za ka yi azumin kenan. To saboda haka wannan dalilin din ya baka damar yin azumi a wannan ranar ita kaɗai. Idan ka yi Juma'a ka haɗa da Asabar, ba mai cewa saboda me, duk azumin nafila ce. An ka yi Asabar, duk da Lahadi sallah ce, a nan ba za azumi ba. In ka yi Asabar ɗin sai ka tsaya a nan kawai. Amma ka haɗa Juma'a da Asabar kuma ka yi daidai, ba ka yi kuskure ba, duk azumin ne. Amma wanda ya Asabar kaɗai ɗin kuma, to shi ma ya yi daidai, ba a cewa saboda mi, don saboda dalili ne ya sa yi wannan azumin. Wallahu a'lam.
Jazakumullahu khairan. Da haka jama'a mun ji, kar wani ya je ya ce ma kar kai azumin Arfa, ka salwantarwa da kanka wannan falala. Da haka gashi mun ji bayanai, azumin ranar Arfa duk ran da ta faɗo, Annabi cewa ya Arfa. Da haka duk ran da ta faɗo kai azumin ka na Arfa, ko da Asabar ɗin kai shi kaɗai wala ba sai ce kuma ka haɗa da Juma'a wala ba sai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shin akwai bambancin lada tsakanin wanda ya yanka babbar dabba da ƙaramar dabba? Shin wani aiki ya fi lada a cikin ayyuka na lada cikin goman Zulhijja?
Dabba kala biyu, bari ta fitar da tambayar da kyau. Akwai kala misali gefen rago, babban rago da matsakaicin rago da ƙaramin rago. Babban sa da matsakaici da ƙarami, babban raƙumi da matsakaici da ƙarami, wanne ne yafi wannan ɗaya? Akwai kuma wanda ya yanka raƙumi da wanda ya yanka rago, da wanda ya yanka sa da wanda ya yanka rago, duk suna iya shiga cikin wannan tambayar. Da haka na fito da su da malai ba mu an saka kowanne.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dangane da dabbobin da ake yankawa a layya, raƙumma, shanu da kuma tumaki da awaki. To a wannan yawancin malamai sun je akan cewa rukunin raƙumma su ne suka fi daraja. Saboda kwatantawa da hadisin abin nan Juma'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce man raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana, wa sa'ati ath-thaniya qarraba baqara, wa sa'ati ath-thalitha qarraba kabshan, wa sa'ati ar-rabi'a qarraba dajaja, wa sa'ati al-khamisa qarraba bayda. Wanda ya je lokaci na farko kamar wanda ya sadaka da raƙumi ne. Wanda ya lokaci na biyu a wanda ya sadaka da shanu, wanda ya je lokaci na biyu a na uku a wanda ya sadaka da rago ko akuya, wanda ya je lokaci na huɗu a wanda ya